To shi yasa na zo wannan hili in magana da talaka, don shi ne nawa, shi ne na mai da hankali kan shi. Zaman talaka lafiya shi ne zama na lafiya. In talaka bai zanna lafiya ba, za a zanna lafiya wallahi. Magana tana hita iri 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 iri, wata ta ɓata ma rai, wata ka ɗan samu sauƙi, amma yawancin maganganun da ke hita 'yan kwanakin nan duk na ɓata rai ne. Wasu in baka yi sannu ba sai su hana ka bacci. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi zanga-zanga, za a yi zanga-zanga, ba a san irin ta ba. Shin wace iri ce? Zamani ya zo kuma a lura, a lura ba mu kaɗai ba ne. Yanzu dai ga noma, kiwo, kasuwanci ya gagare mu. Kana cikin daji kana waiwaye, kana cikin gida da ka ji mage ta faɗo za ka sai ka ɗaga kai, mene ne? To ana fa zanne lafiya kenan ba wata zanga-zanga. Wasu na nan sun yi haka, sun yi shiru, suna kallon yawwa ga wani dama mun samu. Ga kuma ce da wannan fa. Wasu ba don Allah za su zo su a'a, don su kwashi kayan mutane, don a kashe mutane ba gaira ba dalili. Ga shi ba a yi wannan ba ɗin ana kashe mu, ana kwashe mu kaya. To ina ga an yi. Mu riƙa tunani, mu riƙa tunani don Allah. Ni abin da nake roƙo gare ku talaka da masu mulki, masu mulki ku zama masu adalci. Ku dibi yadda rayuwar talaka take, ku taimaka ma talaka. Talaka ya jefa zaɓen nan, ya jefa ƙuri'a, kuka zo bisa wannan mulkin, kuma wata rana za a ce ba ku nan. To ka yi abin da za ka tafi da shi lahira alheri, ka taimaki ɗan adam. Allah ya ce ka so mutum in so ka, ka rungume mutum in rungume ka, ka taɓa mutum in taɓa ka, ko ɗan wane ne kai. Wannan shinhiɗa ce na muku don ku yi tunani. Ku yi tunani ba ƙaramin tunani ba, wallahi haɗari ne. In za a nema, a nema cikin ruwan sanyi. Zanga-zanga ba magana ba ce, zanga-zanga ba ta da daɗi. In ka fassara ta zanga-zanga, muke zanga-zanga hauka kenan. Hauka kenan. Za mu haukace? Muna cikin matsala. Mun san babu. Ba kaza, ba kaza, ba kaza, na je wuri kaza. Kuɗi komin yawan su ka da su kasuwa, da ka sai abu a ɗaya sun ƙare. Ba fetur, ba hanya, ba wane ne, ba, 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 ba ta yawa. Mun duk muna tun shekarar nan muna fama da shi. Har muka zo yanzu. To zanga-zanga kuma ba ta warkar da wannan. Sai lalama, sai ya za a yi a zo a gyara ƙasa. We have no any other place to live than Nigeria. Ba inda za mu je mu zanna mu huta sai ƙasar mu Najeriya. Ita muke alfahari da ita. To wallahi sai mun tsaya mun gyara. Sai kuma ba ta gyaruwa sai mun haɗu. Sai mun haɗu. Na mance ni Bayarabe ne, na mance ni Ibo ne, na mance ni Hausa ne, ni na mance ɗan Izala ne, na mance ɗan ɗariƙa ne, na mance ɗan Shi'a ne. Wannan division ɗin shi kanshi problem. Saboda haka na zo wannan hili ne na musamman don Allah, don Annabi, a bi a hankali, a yi tunani fa, a yi tunani. In kai ka tsira, wani bai tsira. In kai kana da ƙahuwan gudu, wani bai da ƙahuwan gudu. In kai kana da idon gani, wani bai da idon gani, ruhe yake rib, bai san abin da ke gaban shi ba. In kai kana da lafiya, wani can kwance yana wayyo. To a ce hitina ta taso, ina za shi? Ya zai ruga? Ya zai yi ɓoye? Babu.
Babu. Saboda haka ina kira da babban murya, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kamar yadda na ce, duk mai haƙuri na tare da Allah. To mu yi ƙoƙari mu yi tare da Allah. Ka yi tare da Allah, ka gama, ka gama har lahira. To mu ƙara haƙuri don Allah. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Lokacin mu kuma yayi, Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum.